Gwamnatin ƙasar Nijar na shirin ƙaddamar da sabon bincike a kan ma'aikatar mai ta ƙasa, wato SORAZ. Za ku ji cewa gwamnatin ƙasar Nijar ɗin kuma ta tsaurara matakai ga ya shafi shigowar baƙi da kuma baiwa baƙin masauki a faɗin ƙasar Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka. Gwamnatin jamhuriyar Nijar na shirin ƙaddamar da sabon bincike ga ma'aikatar mai ta ƙasa, wato SORAZ, wanda hakan ba ƙaramin ƙalubale ba ne ga tsohon shugaban ƙasar Nijar Isufu Muhammadu da shi da ɗan shi da Fumakai Gado, domin lokacin mulkin tarayya na tsawon shekaru 12 ne aka zargi an tafka cuwa-cuwa a wannan kamfani. Hakan da yana ganin kamar za a ɗauki wani sabon layi ne a siyasar ƙasar Nijar, duk da dai cewa a yanzu haka tsohon shugaban ƙasar mai barin gado, wato Muhammadu Bazoum, na hannun shi shugaban ƙasar Nijar ɗin. A nata ɓangaren kuma za ku ji cewa jamhuriyar Nijar ɗin ta tsaurara matakai da suka shafi shigowar baƙi da kuma baiwa baƙin masauki a faɗin ƙasar Nijar, wanda hakan ne ya sa satin da ya gabata ake zargin cewa kamar ta hana 'yan Najeriya ne. Sannan kuma an ce dole ne sai an san waye kai saboda matsalar tsaro. Shugaba Abdurrahmanu Tchiani shi ne ya tsaurara wannan mataki na shigowar baƙi anyway, saboda Nijar ɗin ta zama kamar hanya ta mahaɗar Algeria da kuma Libya ga wanda suke buƙatar ƙetarawa Turai, wanda ake zargin ana yin safarar mutane da kuma miyagun ƙwayoyi da kuma makamai a duk hanyar shiga waɗannan ƙasashe. Sannan kuma a nata ɓangaren za ku ji cewa wannan bincike da za su yi na ɓangaren man fetur, ma'aikatar mai wacce take cike da ƙalubalen zargin tsohon shugaban ƙasa wanda kuma shine jigo a ƙasar Nijar ɗin, wato Isufu Muhammadu, da shi da ɗan shi da kuma Fumakai Gado, wanda lokacin da suka yi wannan mulki na shekara 12 da suka kwashe an samu zarge-zargen cuwa-cuwa a ita wannan ma'aikata ta mai. Wannan yana da nasaba ga turka-turka da ake tunanin za a iya samu tsakanin shugaba Abdurrahmanu Tchiani da shi kuma tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin. A yanzu kuma idan kuna tare da mu, bari mu shiga labaran duniya. Wakilin ƙasar Iran na ƙasashen Turai sun fara tattaunawa da nufin farfaɗo da shirin nukiliya a ƙasar Tehran. Za ku ji cewa gwamnatin jihar Borno ta ƙaddamar da shirin samar da ruga mafi girma a Najeriya domin tsugunar da makiyaya a waje guda. Za ku ji cewa 'yan kasuwar jihar Kano sun yi na'am da hukuncin kotun ɗaukaka ƙara ta Najeriya wacce ta haramta duk wani jami'in hukumar hana fasa ƙwauri kama kayan abinci a faɗin kasuwar jihar Kano, musamman 'yan singa kenan. Kar ku manta, a yau muka kawo ƙarshen shirye-shiryen namu na wannan rana. Kar ku manta da subscribe da ƙararrawar sanarwa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa. Mun gode.